Wani rahoto da ofishin da ke kula da basussuka na ƙasar nan ya fitar na nuni da cewa bashin da ake bin Najeriya ya kai naira tiriliyan 144.67 a shekarar 2024 da muka yi bankwana da ita. Ofishin kula da basussuka na ƙasar nan DMO ne ya bayyana hakan, inda ya ce bashin da ake bin ƙasar nan ya kai dala biliyan 94.27, kwatankwacin naira tiriliyan 144.67 tun a ranar 30 ga watan Disambar shekarar 2024, wanda ya nuna ƙaruwar kashi 48.58 cikin ɗari idan aka kwatanta da naira tiriliyan 97.34 da aka rawaito a Disambar shekarar 2023. Rahoton ya kuma nuna cewa bashin ya ƙaru da naira tiriliyan 2.35 daga naira tiriliyan 142.32 da aka rawaito a ƙarshen Satumbar shekarar 2024 zuwa naira tiriliyan 144.67 a Disambar shekarar 2024. Binciken ya kuma ƙara nuni da cewa bashin ƙasashen waje ya ƙaru da kashi 83.89 cikin ɗari daga dala biliyan 42.50, kwatankwacin naira tiriliyan 38.22 a Satumbar shekarar 2023 zuwa dala biliyan 45.78 a Disambar shekarar 2024. Wannan ƙaruwa ta samo asali ne daga sabon bashin da aka karɓo daga ƙasashen waje da kuma faɗuwar darajar Naira. Inda a gefe guda kuma bashin cikin gida ya kai dala biliyan 48.44, kwatankwacin naira tiriliyan 74.38 a Disambar shekarar 2024, wanda ya nuna ƙaruwa daga dala biliyan 45.88, kwatankwacin naira tiriliyan 73.43 da aka rawaito a Satumbar shekarar 2024, wanda kuma ana ganin cewa gwamnatin tarayya ce ta karɓo wannan bashin, inda bashi ya ƙaru daga naira tiriliyan 69.22 a Yuni zuwa naira tiriliyan 70.41 a Disamba. Kan wannan batu ne ya sa muka tattauna da masanin tattalin arzikin nan da ke koyarwa a Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, wato Dr. Abdulnasir Turawa Yola, kan wannan batun bashin da ya yi wa ƙasar nan katutu ka iya durƙusar da tattalin arziki, ga kuma abin da yake cewa.
To, kamar yadda masana suka yi ta bayani, shi cin bashi domin a gina tattalin arziki ba laifi ba ne in har bashin bai yawa ba. Domin ilimi ya tabbatar da cewa da kuma experience, wasu ƙasashe sun ci bashi sun gina tattalin arzikinsu kuma sun zo sun biya bashin, wanda yanzu suna zaune lafiya. Amma gaskiya bashin da Najeriya take ciwa ya yi yawa, kuma bashi ne da ake karɓo shi ake sa shi ba a productive sector na economy ba, da kuma corruption da yake cinye bashi din. Magana kusan triliyan fiye da 100 da kusan 40 da wani abu, gaskiya in aka auna shi ainihin wannan ma'auni na debt to GDP ratio din, za a ga cewa gaskiya ya fara zama alamin, watan ya fara kaiwa inda zai nuna yake nuna cewa tattalin arzikin Najeriya ya fara shiga wani yanayi. Kuma ƙasashe suna cin bashi ne a lokacin da suka duba cikin gida babu inda za su iya samu aron kuɗaɗe, babu inda za su iya toshe wasu kuɗaɗe da suke zararewa, babu wata mafita sannan a ciwo bashin. Wanda a Najeriya ba haka ba ne. Muka duba kamar akwai cin hanci da rashawa da kuma abubuwa da yawa da suke faruwa, kashe kuɗi marasa amfani da sauransu a tattalin arzikin, wanda inda an samu an yi saving waɗannan, za a iya yin amfani da kuɗin wajen gina tattalin arzikin Najeriya. Saboda haka a shawarance shi ciwo bashin yana da illa sosai ta fuskar tattalin arziki, domin muka duba za mu gani cewa kuɗaɗen da ake biya bashin da kuma ruwan kuɗaɗe ne sosai da in aka yi amfani da su za a gina tattalin arzikin Najeriya. Kuma duba da yadda aka ce an cire subsidy, ga kuma issue na ƙara haraji, ya kamata a ce gwamnati ta samu isasshen kuɗin da ya kamata a ce ta yi amfani wajen gina tattalin arzikin ƙasa ba tare Da an nemo basussuka ba.
Su ma al'ummar gari sun bayyana nasu ra'ayin kan batun ma.
To ai kowane ne ma ɗan Najeriya a matsayin in dai talaka ne shi, ba zai ce wannan bashin ya amfanar da ɗan Najeriya ba, sakamakon shi bai ga wani ci gaba ba, sai dai koma baya da ya samu na ƙasa a Najeriya a yanzu. Don ci gaba a Najeriya yanzu kan sai dai a dage da addu'a idan Allah zai kawo shi nan gaba, amma a yanzu dai ba magana ci gaba a Najeriya, a cikin a koma baya muke, dan ƙasashen da suka fi mu na ƙasa sosai da sosai a shekarun baya, a yanzu sun zo sun fi mu sosai da sosai ci gaba. Kaga babu wani abun da zamu iya cewa ɗan Najeriya ya samu ya ci gaba, babu a yanzu dai a halin da muke ciki yanzu, sai dai mu yi addu'a Allah ya kawo mana afuwa.
Mu gaskiya a matsayinmu na 'yan Najeriya, talakawan Najeriya, wadda cewa muna iya kawo koke-koken da ba a biya mana bukatunmu ko ta layin kare lafiyarmu, gaskiya mu bashin da ake cewa ba bai shi da wani alaka da talakan Najeriya. Kawai dai ana ciyo bashi yana amfanan su a matsayinsu wadda suke ciyo bashi suka san inda kuma bashin suke kaiwa, amma bashi da alakan jama'an Najeriya.
Mu dai bashi dai da shi da bashi, gaskiya mu ba mu kalli wani ci gaba da muke samu ba mu a ɓangaren mu. Tun da gashi dai farko ɓangaren wahala dai ba a fasa ba, noma takin ba sauƙi yake yi ba. To mu dai kan ba wani abu dai da sauƙi dai da yake zuwa mana.
Kwamar Salisu Gambo da ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, ya yi mana ƙarin haske kan batun.
Wannan bashi da ake ciyowa a Najeriya, babban ƙalubale a kai shine kamar yadda sauran ƙasashe na duniya idan sun ci bashi za ka riƙa gani a biranensu, za ka riƙa gani kuma a ƙasashensu. Kamar yadda Najeriya take, za ka ga akasari ba mu fiya ganin aikin da aka yi da kuɗin bashi ba. Kuma kullum za ka ji Najeriya tana cewa ta tafi ta je ta ciwo bashi ko ta ciwo bashi. A zuwan Ahmad Bola Tinubu an ciwo bashi sau 13. A sau 13 nan ba wani aiki da za ka nuna ka ce da kuɗin bashi aka yi shi aka warware wannan matsalar. Daga kan ta'addanci zuwa kan inganta rayuwar al'umma zuwa kan yadda za a taimaka al'umma, duk irin waɗannan abubuwan za ka ga waɗansu tsirari ne kawai suke amfana da irin wannan kuɗin bashin.
Tun a watan Disambar shekarar 2024, gwamnatin tarayya ta tattara dala biliyan 2.2 ta hanyar sayar da takardun bashi na Eurobond, wanda ya nuna komawarta kasuwannin hada-hadar kuɗaɗen duniya.